بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Idan ba kuma ta lokacin da muke tafsiri wanda muke cikin suratul Anbiya, muna ƙarƙashin kissan Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun zo wajen da Annabi Ibrahim ya fara rusa gumakan al'ummarsa, domin babu wani annabi da Allah subhanahu wata'ala ya turo face ya turo shi domin ya gusar da shirka da mushrikai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi ibn Abbas, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wannan sahabi sai ya zo jin labarin manzon Allah, sai ya tambaye shi, kai wane ne? Sai ya ce ni manzo ne. Sai ya ce menene manzo? Sai ya ce Allah ne ya aiko ni. Sai ya ce da me Allah ya aiko ka? Ce tauhidi da kuma rusa gumaka. To shi yasa duk wani da'awa da za a yi wanda babu wannan a ciki, to ba da'awan annabawa ba ne. Ko mu sani duk fa kaskancin da muka shiga yau a duniya, mu ce nan arewa ko a Najeriya ko a Afirka, ba abin da ya kawo mana kaskancin sai me? Sai barin al'amarin jihadi, mu kama duniya mu riƙe hannu biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa idan dukkan mu koma kasuwa, manoma suka koma gona, muka bar al'amarin jihadi, to Allah subhanahu wataala zai ɗora mana kaskanci. Wannan kaskancin ne kake gani yau, manzon Allah ya ga ya faɗa. In aka bar maganin da'awa, aka bar maganin tauhidi, aka bar maganin jihadi, manzon Allah ya ce Allah zai ɗora mana kaskanci. Kaskancin da manzon Allah ya ce Allah ba sai ɗauke ba sai lokacin da muka dawo addini. To kashi ashe jihadi addini ne. Ashe idan muka bar shi mun bar me? Mun bar addini. Yanzu ku duba abin da kaicin da yake faruwa. A wannan azumi, wayannan gwamnoni demokradiyya suka ce sun ba da hutun azumi. Sun ba da hutun azumi, makarantu a rufe makarantu saboda yayi azumi. Ka duba kaskancin da ya yawa, wai sai shugaban arna na Najeriya kan wai suka fito suna magana wai ba su yadda ba, kuma sai sun maka gwamnonin a kotu. To duk duniya akwai kaskanci da yafi wannan? A ce tsinanne dabba arni mai zuwa coci mai Allah uku, wai a ce wasu musulmai da sunan musulmai za su yi wani abu, ko da ba musulman ƙwarai ba ne, amma za su yi wani abu, wai za a kai su ƙara kotu. Me yasa? Wasu da sun ba da hutu da Ramadan. To dan Allah ko wannan bai sai bata maka da za mu kai kishin addini ba? A ce zai ya kai maganan azumi wai arna suke sa baki a ƙasar nan. To wannan ɗan daga cikin ƙasƙancin kenan. Gashi nan kullum sai dai a kashe na kashewa, kullum yara suna titi, kullum mata zaurawa, talauci, bala'i ko ta ko ina. Na rantsi da Allah, Allah ba zai ɗauke ba sai lokacin da muka koma jihadi. Domin musulmai Allah ya sa izzan mu da ɗaukakan mu a ina ne? A jihadi ne. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Maka da babu jihadi, ku duba garin cin kashin da ake masa. Amma lokacin da aka halatta masa jihadi fa, ba wanda ya sai ci masa kashi. To saboda haka wannan shine sunnan Allah ne. A duk lokacin da malamai suka sauka akan hanya, talakawa suka koma mushrikai, a kuma ba abin da ya shafi ko al'amarin addini. Al'amarin addini a talakan ƙasar nan yau ita ce farji da cikinsa, shine addininsa, shi ba abin da ya shafe shi. In dai zai fita waje ya samo, ya aure, ya tara 'ya'ya, ya ci abinci, to shi addinin shi ya cika. In addinin zai rushe, in ana shirka, ba abin da ya shafe shi. Manzo Allah ya faɗa mana, kuma mun san cewa manzo Allah la yantiqu anil hawa, bai ƙarya, kuma abin da ya faɗa dole sai ya faru. Shi yasa ba mu da mafita, ba mafita. Malamai su daina yaudarar talakawa da jahilai, babu mafita. Kar ka zo a yaudare ka a ce ai ku shirya 2027 ko za ku samu mafita 2027, za ku kaza, za ku kaza, kuna ɓata lokacin ku ne. Dole sai an dawo shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce muka bar jihadi, muka bar addini, ga abin da ya same mu. Yanzu inda muna da hankali, abin ya same ko bai same mu ba, to me ya kamata mu yi? Da malaman da ɗaliban da talaka, me ya kamata a yi? Sai a dawo kan addini, a karantar da mutane tauhidi, sannan a fita a yi jihadi, sai ɗaukaka da izza ya zo. Amma na rayuwa na dabbobi shi za mu ci gaba da yi in dai ba a dawo kan wannan jihadin ba. Shi yasa jihadi izzan musulmi ne. Jihadi ba abin tada hankali ba ne. Duk wanda ka ji ana maganar jihadi ya ci hankali shi ya tashi, arni ne, mushriki ne, munafiki ne, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saka ba inda za a raba musulmi da jihadi. Ko da a ce ƙasashen yamma sun yi ƙoƙari sun ɓata sunan jihadi a wasu idan mutane, wannan ba zai hana jihadi ci da zama jihadi ba. Saka dole dole sai mun tashi mun dawo. Shekara 20 da nawa kuna cewa abu wancan hanya, abu wancan hanya, hanyar ta yi kullewa. To muna da hankali, ba sai mu damu da ku shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ku ban musu demokradiyyar su, ku ban musu siyasar jinsi, ku zo mu ɗauka shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk fahimtar malaminka, duk ilimin malaminka, ba mala'ikan da ke zuwa masa, ko bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ilimi ba. Manzon Allah ne ya ce ba za mu dawo da izza da mutunci ba, ce sai mun dawo jihadi. Kai kuma malaminka ya ce a shiga a gyara. Magana ma za ka ɗauka kenan. Saka babu wani yaudara, in ba ka babu kuma rayuwar dabbobin nan, ku duba da rayuwar nan, ku duba ku gani. Yara ne babu tarbiyya, mata babu tarbiyya, abun ba a cewa komai. A kama wani a kai daji a kashe, kullum abin da muke ciki kenan. Sai dai a ce ka jira in wani zaɓe ya zo ku zaɓi wani. Saboda haka haka za a ci da ci mana mutunci har da arna. Arne dai a Najeriya ya isa a shekarun baya ce zai magana kan azumi ma. Amma yau kotu za su kai waye ‘yan uwansu, kotu za su kai su. Saboda haka wannan ya ishe mutane, duk wanda ya ji abin ya dame, shawara ɗaya ce, ka dawo kai karantar da addini, a dawo kai tauhidi, ka kiyaye iyalanka daga shirka gabaki ɗaya, sannan ka shirya ran da aka ce hayya ala jihad, ka fito da naka, ka fita kai jihadi, shine amfaninka, shine amfaninka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai yi jihadi ba ko kuma bai kwaɗaitar da kanshi akan jihadi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya mutuwa mutuwan asara. Ka mutu da wani abu na munafunci a cikin zuciyanka. To yaushe za a ce ga jihadi, yaushe za a ce za a tattauna akan jihadi, wai ka samu wasu munafukai wai za a tada rikici, ko za a tada fitina? Domin shi zaman lafiya a wajen shi shine ci abinci ya sadu da iyalinsa, shine zaman lafiya shi a wajensa. Mu kuma muna faɗa zaman lafiya a nan duniya shine me? Mutum ya tsaya ya ba addini kariya, sannan ya kare kanshi daga shirka. Sai haka za mu ci da faɗa, za mu ci da faɗa. Wanda suke ji suna nan suna ji, kai kuma da baka ji sai ka ci gaba, kai za ka yi kanka asara. Sai da haka sai malam muke tattauna akan cewa rusa gumaka da rusa ɗagutu da yaƙen ɗagutu, wannan shine addinin annabawa. Annabi Ibrahim da ya zo, da ya ga ana bautan wani kuma bayan Allah, sai kishin Allah ya kama sa. Domin babu inda aka zama mumini cikakke sai kana da kishin addinin Allah kuma kana da kishin Allah. Amma ka zauna mutane suna zuwa coci suna bauta, wasu suna zuwa kabari suna bauta, wasu suna zuwa demokradiyya suna bauta, sai ka ce kai baka ji komai a zuciyanka ba, kai ba abin da ya shafe ka, ai ba kai aka aiko musu ba. Amma da wani za ka yi amarya ya riga ka shiga ɗakin amarya, za ka shiru? Akwai da ya sai raba ku da shi? Amma ya za ana cin mutuncin Allah kai shiru? Ya za ana cin mutuncin addinin Allah ka ji ba komai a zuciyanka? Shi yasa yana da hatsari. Kawai shi tauhidi ba kai tauhidi ba ko ba kai shirka ba, in zama baka kyaman mushrikai, baka adawa da mushrikai, kai ma mushriki ne. Ya zama in aka je aka bauta a kabari a gaban ka zaka ce ai ba matsala. Ya zama ana demokradiya sai ka ce ai ba kai kake yi ba, har yanzu kai mushriki ne. Dole sai ka ji haushi a zuciyanka, dole sai ka fata da Allah ya kawo maka dama da zaka kawar da su gabaki ɗaya. Wannan shine asalin da'awan annaba, shine da'awan musulunci. Amma duba halin malamin da suka koma majalisar karatu ya koma wajen hiran gidan aure, hiran saduwa, hiran samun duniya, iya abin da suke yi kenan. To yasa kullum bala'i da masifa da kaskanci yake faɗa mana. Ba shi ake yi ba. Ana kantar da mutane abin da ya zama wajibi, a kantar su tauhidi, a kantar su wajibai da Allah ya ɗora musu, sannan a musu training, a koya musu inda ake faɗa, ake jihadi, shikenan fa.
Wannan shine rayuwar mu ko musulmi a duniya fa. Yaudaran ka aka yi a baya, aka ce maka rayuwa shine ka tara abin duniya, ƙarya ne, wannan ba shi ba ne rayuwa. Rayuwa shine ka tsaya kai addini, ka ba addini jininka da rayuwanka, wannan shine addini, wannan shine rayuwar da Allah ya turo ka zo kai. Sai haka muddin ba mu dawo ba, ɗan uwa, muna cikin ƙasƙanci da bala'i, kuma sai abin da ya karu, ba abin da zai ragu. Ba 2027 ba, ko 2034 ne, na rantsi da Allah ba abin da zai ragu. Wallahi ko wannan Tinubu ya wuce, na rantse muku da Allah sai kun ce gwara Tinubu. A lokacin da Buhari yake nan ba mun faɗa ba? Mun ce gwara, sai kun ce gwara gwara, ka ce kai malam ku dinga faɗan alkhairi ne. To ba ku shuka alkhairin ba. Ba ku shuka alkhairi ba, sai ka shuka alkhairi za ka gani ba. Saboda haka wannan shine maganar gaskiya. Yanzu nan gaba ma an su fara hana sallah a ƙasar nan. In kai sallah ma tilas ma ka a kotu. Kuma kaskanci ba inda za ka yi, dole ka je kotu kuma a hukunta ka. Ai baka taɓa tunanin a baya akan azumi za su je kotu ba ko? To haka haka abin yake faruwa. In ka za ka koma jaki dabba, to sai Allah ya sa dabbobi su me su nasara a kanka. Amma in ba ka mai yaɗa arni da musulunci, kana dabba kai da baka san Ubangiji ba, kana arni kafiri, amma ka zo wai ana maganan addini ba kana sa baki. To jiya mun ji inda Annabi Ibrahim alayhi salam ya rusa gumakan wannan mutane nashi, dama ɗaya kawai ya samu sai ya barar da su. Kaka jira sai ka yi ƙarfi, kar ka jira sai ka tara mutane a bayanka, a'a, kawai ka koma ka sa kishin addini a zuciyanka. Duk ran da Allah ya baka dama ko yaya ne, kai maganin duk wani abu da gani abutu ka rusa shi. Wannan shine amfanin ka ba. Amma shi ne zo maka da yaudara cewa ka jira sai ka tara mutane miliyan kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Annabi Ibrahim shi kaɗai ne ya je ya rusa. Domin in akwai wannan kishin Allah a cikin zuciyanka, baka damuwa da me da yawan jama'a. To wannan inda aka yi kina Annabi Ibrahim ya rusa su. Malai ya ce wa yaqulu subhanahu wataala, Allah ya ci gaba da ba mu labari, Allah ke cewa watlu alaihim naba Ibrahim. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba su labarin Annabi Ibrahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba mu labarin Annabi Ibrahim kadai dan ka ji ka ce me kai Annabi Ibrahim haka ya faru ka, amma yau kare a'a dabba an baka ne dan kai ma ka yi me ka yi abin da Annabi Ibrahim ya yi. Shi yasa Allah ya umarce ka a Qur'ani ya ce dole sai ka yi addini inna Annabi Ibrahim. Mun sha faɗa, duk wanda bai addini inna Annabi Ibrahim ba, na rantsa da Allah in ya mutu ya mutu a kafiri. Addinin Annabi Ibrahim shine kufr bil tagut wal iman billah, shine rusa gumaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo shi ma sai da ya rusa gumakan Maka gabaki ɗaya. To kai aka yi angon ku akwai kaburka, ya aka yi angon ku akwai bokaye kuna kallon su kirikiri, boka a cikin ku yake yawo, wata lama ku sau ɗaya da shi. To me amfanin ka? Me amfanin ka? Amma da mutum ya zarce matanka za ku sau ɗaya da shi? Ba inda aka sau ɗaya da shi ba. Duk malamin da zai maka wa'azi sama da duniya, wallahi ba za ku sau ɗaya da shi ba. Amma yana wa Allah shirka kana sau ɗaya da shi. In an taɓa ka sai ka ce ai ba ruwanka, da yake kai me kai dabba ne, baka san me ake nufi da musulunci ba. So da haka Annabi Ibrahim, Allah ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labarin Annabi Ibrahim. Dan wa ana baka labarin ne dan kai ma ka koya fa, shine ma'anan kissa. Duk tarihin da ya zo a Qur'ani, wallahi Allah bai baka tarihi a Qur'ani nan ka ji daɗi ba. Ya baka ne da ya zo maka hujja, ya zo maka ibada, ya zo maka addini. Shi za su ce tashabbahu in lam takunu mislahu. Kai ƙoƙari ka koyi mutanen kirki ko ba za ka zama 100% ba. Dole sai an da ruhin addini a cikin zuciyar mutane. Dole sai an da kishin addini a cikin zuciyar mutane. Dole sai an cire tasirin duniya a cikin zuciyar mutane. Dan kana son duniya ba inda za ka yi addini. Allah ya ce idh qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ke ce mahaifinsa wa qaumihi da al'ummansa, ma ta'buduna, ku ko me kuke bautawa? Qalu suka ce na abudu asnama, muna bautawa wayannan gumaka, fa nazallu laha akifina, sai mu dinga gurfana a wajenta. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu hal yasma'unakum idh tad'un. Annabi ya ce to wannan gunkin da kuke zuwa kuke bautawa, shin in kuka yi mishi magana yana jin ku ne? Kai da ka ɗauko laya, kai da ka ɗauko duk wani abu da ka ɗauko kambu ko ka sa zobe a hannunka, dan Allah layin yana jin ka ne? Zoben yana jin ka ne? In fa zoben ya faɗi wa zai ɗauko wani?
In fa layin ya faɗi, wa zai ɗauki wani? Haka daidai kake da su. Wata ka ce ai sun sa gunki, gunki bai koma, kai ma zobanka da layanka ba abin da yake yi. Shehunka, kabarin shehunka ba abin da yake yi. Duk abu ɗaya kuke bautawa. Sai ke tambayar su, shin wannan gumakan suna jin ku kuka kira su? Aw yanfa'unakum aw yadurrun? Shin gunki ya sai ce ya cutar da kai ko ya amfani da kai? Haka layin nan, haka zoban nan, ba abin da zai maka. Bai cutarwa, bai amfanarwa. Duk abin da ya same ka daga Allah ne. Duk abin da ya zo maka na jarabawa daga Allah ne. Duk wani zobe, wani sunkulle, wani dafa'i da jalabi, wani kabari, kasan kabari ko waye, wannan duk shirka ne. Ba wanda zai wannan sai dabba. Saboda ba abin da zai amfana kai, mai kasan kabari za ta maka, mai kabarin zai maka, me na cikin kabarin zai maka da bai ma kansa ba. Ya kamata mutane su da hayyacinsu. Qalu, sai suka ce ma Annabi Ibrahim, bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna. Wannan kullun shine hujjar mushrikai. Kullum mushrikai kowane zamani hujjar su kenan. In aka ce ku bar shirka ku zo ku tauhidi, ku bar demokradiya ku zo ku tauhidi, sai su ai malaman sun ce siyasa ya fi sallah, sai su ai malaman sun ce a shiga a gyara, ai kakanninsu abin da suka yi kenan. Wannan shirka ne, mushrikai kullum haka suke. Kai da ake kiran ka bar shirka ka zo ka tauhidi, mai ranka da wani iyayenka? Kullum abin da yake faruwa kenan. To ku kun bi malamai sani ne, malamai da suka karatu suka kaza suka kaza, haka mushrikai suka ga ma annabawa, haka suka ga musu. Idan aka ce ku bar shirka ku zo ku yi addini, sai ya ce wannan kambun fa babana a wajen shi na gada, wannan layin fa a wajen babana na gada. Kakanni da iyaye abin da suke yi kenan. In ba dabba ba zai wannan? Ana kiranka abin da zai amfanar da kai, kana zuwa abin da zai cutar da kai. Kamar akuya ce ba za ta shiga cikin wuta, kana janta tana tafiya. Haka fa dabbobi mushrikai suke ba. Ba abin da zai maka, cutar da kai zai a lahira, zai maka asaran aljannan ka ne, kar ka yi. Amma ya ga mutum har da fada, in ya samu dama akan malami har kashe shi, har cutar da shi zai yi. Mai malamin ya maka? Kawai ya ce kar ka yi shirka ka zo ka yi tauhidi, shine matsala? Shine matsala? To kullum hujjar mushrikai kenan. Sai ce a su ga abin da samu kakanni da iyaye suna yi. Kuma ka duba kakan nashi tsohon jahili ne, ba malami ba ne, wata da tsohon mushriki, wata da tsohon boka ne. Amma sai cewa abin da babansa yake yi wai shi zai daura akai. Annabi ya ce qala, ba kwa gani? Qala, sai annabi ya ce afara aitum ma kuntum ta'budun, shin wai ba kwa lura da abin da kuke bautawa ne? Antum wa abakumul aqdamuna, da ku da wannan jahilan mushrikai iyayen naku da mushrikan malaman naku, ba kwa ganin abin da kuke bautawa ne? Ba kwa ganin shirka kuke wa Allah? Ana maganar shirka kana maganin wani malami ya ce a shiga gyara. In ba dabba ba zai faɗa wannan? Malamin da ya ce a shiga a gyara, hujja baka Qur'ani, aya ya baka ko hadisi? Duk malamin da kaji ya ce a shiga demokradiyya a gyara, dala ne kawai shi yake amsan gyara a jihunsa. Shi yasa daren da ba ku gane cewa matsalan ku a duniya ba wannan malaman izala da sauran malaman demokradiyyar nan, na rantsa da Allah talakan Najeriya ba ran da zai farka. Duk wa'annan malaman da suke ta cika baki a siyasa, yawancin su in ka je abincin da gwamna yake ci shi yake ci, rigan da gwamna yake sa shi yake sa, irin matan da gwamna yake aura ita yake aura, irin motan da gwamna yake hawa irin ta yake hawa. Kai kuma fa kullum kana cikin talauci, babu tsaro, amma in ya zo maka sai ya ce mai a'a ka shiga a gyara, gyaran na ajihunsa ne. Ka je ga irin abincin da suke ci, ka je ga irin rayuwar da suke yi. Kai sai dai su zo su ta maka cewa in ka ji zafi su ce wai kai addu'a, maganin masifa me addu'a. Shi me yasa bai zo na gida ba, biyan siyasa ya je ansa kuɗin? Shi ma sai ya zauna gida sai ku yi addu'an tare. Amma kullum suna Abuja. Yanzu kowane malami burin shari'a yayi Abuja. Malami yanzu bai zama a cikin ƙauye ya karantar fa. Kawai in ya san da ya samu hanya yana Abuja. Sai ya je can sun gama cin abinci da azzaluman sai ya zo ci maka addu'a. Ko ya jira 2027 sai ce ka shiga a gyara. Yaushe talakawa su tashi ne? Ba ran da wani zai amsa maka yanci ba, sai ka tashi ka nemi yancin ka da kanka. Yanci mafi girma da aka samu shine yancin addini. Ya zama baka bauta wa kowa sai Allah. Amma in baka ba rayuwar namu ma ba ta daɗi ba. Talauci ya mamaye mu kenan har illa masha Allah. Shi yasa dole a dawo me? A dawo kan tauhidi, a bar shirka. Shirkan nan kowane iri kuma.
Sai Annabi baya ce da ku fa da iyayen naku ba ku hankalta, ba ku kallon abin da kuke bautawa ne, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Annabi baya yake cewa fa wannan abin da kuke bautawa maƙiyina ne. Duk abin da ake bautawa kuma bayan Allah ya zo me maƙiyinka ne, in bai zama maƙiyinka ba kai ma arne ne ko baka yi amfani da shi ba. Misali, mutum an zo zaɓe ko demokradiyya, sai ya je zai demokradiyya, kai baka yi ba, amma shi kana masa me kallon abokinka ne, wata lahasalla kake bin shi, to kai ma ka zama arne. Dole inda ya je ma Allah shirkan nan, daga inda ya shirka ya zama me maƙiyinka. Mutum ne ya je an so laya a wajen boka, kai baka je ka an so ba, kuma kai baka yi amfani da layan ba, amma daga gan shi a jikin shi baka ji haushi ba, baka zama maƙiyinka ba, da shi da layan duk ba zama maƙiyinka ba, to kai ma arne ne ko da baka yi wannan shirkan ba. Dole in ka gan shi da laya da fita maka a rai, duk wanda ka taka da kai da shi ya ƙare, sai dai zaka je kai masa me nasiha. Kana zuwa ka ce bawan Allah, wannan abu da ka sa shirka ne, ka cire. Idan ya je ya cire ya zama dan uwanka a musulunci. Idan ya yi cirewa fa ya zama arne, da ganin ba kai ba shi. Ko da ubanka ne ba gado tsakaninku. In ya mutu ba za ka yi masa addu'a ba, in ya tada kabbara ba za ka bi sallah ba. Ta riga ta yanke tsakaninka da shi. Kuma kullum kana can kana naka mai shirya, za ka ga bayan shi da wannan layin nashi. Da zai ajiye layin wata raina wanki, kana gani sai ka ɗauka ka me ka ƙona, ka yi aiki. Amma ka ce a ni ba ruwana, ai kowa yana da yancin addini, ai Najeriya mai faɗi ne, arne sunanka. Duk wanda ya fito Najeriya ke cewa wai Najeriya akwai yancin addini, kowa ya addinin sa kaza kaza, wannan arne ne, mushriki ne. Dole sai mun addini na Annabi Ibrahim. Duk wani abu da ake kuma ake bauta kuma ma bayan Allah, dole sai ya zama makiyinka. Su ma masu wannan bautan dole sai sun zama makiyanka, ko da iyayenka ne, ko da iyayenka ne, ko da ƴaƴanka ne. Sai an shuka ƙiyayya tsakaninka da su, sai ka shuka ƙiyayya tsakaninka da su, sai ka dinga fata yaushe za ka samu dama ga bayan su, da su da abin da suke bautawa. Dole. Amma ka ce kai baka shirka ba, ba ruwanka da mushrikai, sunanka arni har yanzu. Wa qawluhu bal wajadna aba'ana, mala ya ce hazi yusammunaha hida, ai hadu anil jawab. Wato mushrikai idan suna so su karkacewa amsa, an tambaye su wannan abin da kuke bautawa na amfani yake muku, sai suka kaukace suka ce mun samu iyayenmu ne suna bauta ma. Yanzu ka tambaye mutum mai demokradiyya, ya me yasa kake demokradiyya? Baka san kaza ba ne, ba zai tattauna kai ba, sai dai ce oh malamu sun ce a shiga a gyara. Ai da kai da malamun naka duk mushrikai ne. Malamu sun ce a shiga a gyara, ka zama mushriki kenan. A amsa zaka ba mu, me hukuncin demokradiyya? Shirka. Me hukuncin wanda ya shirka? Kawai shi muke buƙata. Kaga kuka ce ai malamai sun ce a shiga a gyara, ai lalura, ai muna da rauni, wannan duk usulubi ne na mushrikan baya, haka suka dinga yi. Amsa aka ce ka ba mu, me hukuncin demokradiya? Sai ka ce kafirci. Me hukuncin wanda ya kafirci? Sunan shi kafiri. Kowane ne, shikenan karatu ya kare. Wane ya ce mi, wane ya ce wannan duk bai shafe mu ba. Kuma ba uzuri ba ne a wajen Allah. Domin ga munafukai suna cewa suna addini iyayensu ne, amma Allah ya sa su a wutan jahannama gabaki ɗayansu. Allah bai ce musu kai to ai addini iyaye suke yi, barin kama iyayen da laifi sun ƙyale su. Allah bai haka ba, Allah sai ya sa su a wuta gabaki ɗaya. Haka dan kame malami biyayya, malami ya zo ya ce ku je ku yi zaɓe, aka ce maka shirka, sai ka ce ai malam ne ya ce. Allah ya ba mu labari a wutan jahannama za ku dinga tsine wa juna. Kana cewa Allah inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa dalluna sabila. Rabbana atihim dhifaini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Allah wa'annan shugabannin manyan yan ƙungiya su muka ma biyayya. Ya Allah ka ninka musu azaba su biyu. Ya Allah ka tsine musu albarka. Haka zaka faɗa mishi. Ba ruwan Allah da malami ya sa ka bi. A ba wanda ake ma da'a sai a me, sai a cikin da'an Allah. Duk wanda ka masa da'a a cikin saban Allah ya zama Ubangijinka. Ya zama me? Ubangijinka. Duk wanda ka masa da'a a cikin saban Allah ya zama Ubangijinka. Kai kuma ka zama bawansa. Maganar musuluncin ka ya gawo ware. Shi yasa duk wanda ya ce yi kaza sai ka tambaye shi dalili. Ba shi kenan karatu ya kare ba. Ai ba shi ya halice ka ba. Ba shi ba ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yi kaza sai ce malam me dalilin ka? Babu dalili, ai na ga dama su ce a ba zan iya ba. Duk wanda aka ce a masa da'a a duniya, Ana masa da'a ne sai da me? Da'an shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da'an sa ga Allah, shi yasa ake masa da'a. Amma duk ran da ya sauka kan da'an Allah ko umarce ka da da'a ba ta Allah ba, baka ganin girman shi ko da babanka ne, balantana malami. Ko babanka ne. Misali yanzu kana da baba irin dan bokon nan ne asararre wanda ba shi da amfani. Shi kullum yana shefa gemu, bai barin gemu. Kai kuma ka taso matashi sai Allah ya maka gemu, sai baban ya ce je ka aske. Sai ka ce a baban nan ba hurumin ka ba ne. Ba hurumin ka ba ne. Ko ya haramta maka aje gemu sai ka masa biyayya, yanzu babanka ya zama Allah, ka zama bawansa. Ka tashi aiki. Kowaye baka umarni kai kaza, za a auna maka me da umarnin Allah da umarnin manzon Allah. In ya dace ka ɗauka, in bai dace ba ka ajiye masa kayansa. Wannan shine, ba a cewa ka rena malami, ba a cewa ka ci mutuncin malami, a'a. La ta'ata lil makhluqin fi ma'siyati khaliq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu da'a kowace iri ga wani mutum a wajen saban Allah, kowane ne shi. Ka gaya masa kowa yana da haƙƙinsa a musulunci. Iyayenka suna da haƙƙi, malamai suna da haƙƙi, maƙota suna da haƙƙi, mata suna da haƙƙi, yara suna da haƙƙi. In ga ku so ka ɗauko aikin haƙƙin Allah ka ba su, ka zama mushriki, ka fita a musulunci. Saboda haka dan an ce malam ne ya ce kai kaza, malam ya hujjansa? Ba shi da hujja, a je shi ka kama gabanka. Domin kashe kabari malam ba zai zo tare da kai ba. Wata aka ce zo maka sallah ma zai ce ka ni fa yau jiya ne sabon amarya, ba zan iya zuwa ba. Wallahi haka zai maka. Yanzu kai kana ganin zaka mutu a ce akwai wani limami shi zai maka sallah, kuma an kira limamin akwai wata aiki zai samu 100,000, da Allah na zai je sallah zai maka, amma ga wani aiki na an samu a nan cikin Abuja zai amsa 100,000, tsakaninka da Allah zai zo maka sallar nan? Wallahi ba zai maka ba. Ai sai dai ce to na'ibi ni na samu aiki da Allah dai masa, ku sai gaggawa ku kai shi. To me amfaninka da wannan? Shi yasa zaka ma kowa da'a ne idan bai saba wa Allah ba. Idan ya saba wa Allah, aje shi a gefe zaka yi. Idan kuwa ka masa da'a a saban Allah, ka riƙe shi Ubangiji. Sai haka cewa malamai sun ce ayi ko iyayenmu mun taso mun ga iyaye da kakanni, wannan ba hujja ba ne, hujjar mushrikai ne, kuma ba zai amfana kai komai a wajen Allah ba. Addini ba mun ga iyaye da kakanni suna yi ba ne. Addini ba malamai suka ce ayi ba. Addini shine abin da Allah ya ce ayi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Musamman abin da ya shafi tauhidi da shirka. Huwa ma qala lahum hal kana ya'buduna aba'ukum am la. Shi fa Nabi ba mai tambaye su ba, iyayenku suke bautawa ko me? A'a, kawai an ce wannan wanda kuke bautawa wani amfani yake muku, sai suka kawo wancan hujja mara amfani. Inna ma qala lahum hal yasma'unakum id tad'un am aw yanfa'unakum aw yadurrun. Shi ba ko tambaya yi, wannan allolin suna jin ku, wannan allolin suna mai muku da magana ko suna sauraron ku? Kai ma tambayan ka muka yi, wannan layin da kasa, wannan kabarin da kaje kana roƙo yana jin ka, yana maka amfani ne? Kasan kabari da ka iba kake amfani da shi, amfani me yake maka? Zobe da kasa yana jin ka ne? Ansa zaka ba mu. Baya cin ka, bai amfani ka, to me na sa shi? Ka yadda shi ka huta, ka sake kalmar shahada ka shigo musulunci. Dan ka mutu a haka ba kai ba aljanna. Al-mafrudu an yakuna jawabu bi na'am am la. Abin da ya kamata su ba Annabi Ibrahim amsa akai shine me? Eh ko a'a. Amma sai suka canja, suka ce bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Suka ce ai mun zo mun ga iyaye da kakanni haka suke yi. Malai cewa hadha iqraru wa itraf minhum annahu la tanfa wa la tadur wa la tasma. Cewa da suka yi sun samu iyayen suna kai ne, kaga ya ba da amsar cewa fa eh su ma sun samu bai amfanarwa. Me ya cutar da su? Taqalidi kawai. Sun dai ga iyaye suna yi, yana da amfani oho, ba shi da amfani oho, su dai ko sun ga ana yi shi ma suna yi. Haka mutane suke. Yanzu a shiga a gyara yana da amfani. Shekara 26, 1999 zuwa yanzu ake cewa suke cewa malam ku shiga ku gyara, amfani me yi? Ka gaya mana abu ɗaya da ya maka na amfani na addininka, ka duniyanka ma. Duniyanka tunda ake shiga a gyara siyasar nan a arewa, ka gaya mun duniyanka abu ɗaya da aka gyara. Titi kuka samu ko ruwa ko wuta ko kuɗin makaranta ko asibiti. Har yanzu dai gana nan gwara jiya yau. Har yanzu gwara jiya yau. Bai gyara duniyanka ba, kake tunanin zai gyara maka lahira. Saboda haka ba ruwanka da wa'annan. To shi yasa su ma kawai suka kasa da amsa suka faɗa da wancan.
Walidhalika yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala qad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah ya ce hakika mun shirya Annabi Ibrahim tun gabanin wannan lokaci, kuma mun kasance muna sanar da shi abubuwa ko kuma mun san halin da yake ciki. Annabi Ibrahim Allah ya bashi me? Allah ya bashi shiriya. Me shiriya? Shine Allah ya baka tauhidi yana ka shirka. Ita tauhidi ku sani, tauhidi kuke gani kaman farin takarda ne. Fat to duk lokacin da kai shirka ana ɗiga me wata kala a ciki, shikenan ya ɓata farin takarda. Shi yasa an kai shekara 100 kana bautawa Allah akan tauhidi baka shirka, sai rana ɗaya ka je ka yi zaɓe ka me ka rusa wannan duk aikin da kai na shekara 100 ya tashi aiki. Da za ka mutu a wajen ka mutu za ka je wajen Allah baka da komai, kuma ka mutu ka zama mushriki. To dan wa abin da zai wasa da lahiran ka me ya haɗa ka da shi? Abin da zai wasa da shiga aljannan ka me ya haɗa ka da shi? Me yasa kake sallah ne? Me yasa kake azumi ne? Ba kana yi dan ka tsira daga wutan jahannama ba ne? To kuma duka ga wannan ibada kuma ka je kai abin da ba zai warware su gaba ki da? Saboda wani abu da kai ba baka amfanuwa da abun a duniya. Baka amfanuwa da shi. Ƙarshe ne an raba malaman da ƴan waƙan da wayan an raba musu a zuwa baka 1000 shikenan, 2000 shikenan. Ko kwana ɗaya ba ta kai ba ka cinye. Amma kuma kai asaran imaninka. Kai asaran imaninka, to me amfanin shi? Kuma ba za ka samu abin da kake buƙata a duniya ba. Ba za a samu ba. Kullum kaskanci ta biyo mu, kullum sai ta dinga biyo mu. Har sai lokacin da aka wadda wannan tsinanniyar demokuraɗiyya da duk wani mushrikai da shirka da suke a doron ƙasa. Wannan shine makasudin rayuwa. Mu dan haka muka zo duniya, mun zo duniya mu kawar da demokuraɗiyya ne. Da wannan kaburkan duka a kawar da su, abin da ya kawo mu kenan. Mu ba mun zo duniya cin abinci ba ne da tara iyali, ba shi ya kawo mu ba, mu ba dabbobi ba ne. Wannan rayuwar dabbobi ne, akuya da tinkiya suke yi. In ka ɗauka cewa wai cin abinci da fita a nemo abinci a ci da a haifa yara shine rayuwa mai daɗi, sunanka mai akuya. Ka je ga bunsuru shi ma yana fita nemo abinci kuma yana haifan ƴaƴa. To bancin ka da shi? Sai sa Allah ya shabbaha su da mai da dabbobi. Dole sai mun cire wannan tunanin akan mu. Dole sai mun sa tunanin cewa rayuwar mu shine mai mu zo mu addini ma addini hidima, wannan shine rayuwar mu. Rayuwar mu ba wai mu zo mu sa kaya, mu sa sutura, mu je kasuwa mu samo abinci, mu zo mu tara mata, mu tara yaya ba. Wannan rayuwar dabba ma tana yi. Rago yana yi, akuya yana yi, kaza duk suna yi. Baka da wani bambanci da su. Zaka duk lokacin da muka sa wannan rayuwa mu kuma dabbobi, haka za mu rayu kamar dabbobi. Wanda bai kai ma ya ja mu ba ma sai ya ja mu. Wanda bai kai ma ya ci mutuncin ba sai ya ci mutuncin mu. Ba inda za mu ka siya wa kanmu. To annabi bayan Allah subhanahu wataala ya bashi shiriya. Shi yasa shiriya shine Allah ya baka tauhidi, shikenan kawai. Wallahi in ka rayu a duniya da tauhidi, ko baka da ko sisi, ko a ƙarƙashin rami ka rayu ka mutu, na rantsi da Allah ya fi maka alkhairi da a baka duniya da abin da ke ciki baka da tauhidi. Wallahi ya fi maka alkhairi. Domin ka rayu ma fa a cikin talaucin mutuwa za ka yi. In ka rayu ma fa a cikin dukiyar mutuwa za ka yi. A lahira ba wannan ake kallo ba. A lahira mai ake kallo? Tauhidinka da rashin tauhidinka shine kawai ma'auni a lahira. Kakka yadda ka mutu kai shirka, kakka yadda ko me za a baka. Wallahi ko da su ɗauko 100,000 su raba maka a ce 2027 ga wancan ka je ka dangwala masa, dan uwa kana yi kai asarar imaninka. Saboda 100,000 zai kare. Kuma Allah ya ga dama sai ka ci, sai Allah ya ga dama za ka ci kuɗin. Ya kai zuwa ka je kai shirka kana son kuɗin, mala'ika mutuwa zai ɗauke ka. Shikenan. Haka dole sai mun tashi, in dai da gaske kaskancin da ake ciki, cin mutuncin da ake wa addini da raun da muke ciki, in dai ya dame ka da gaske, to sai ka ɗau mataki. Amma in daman dabba ne to cigaba da rayuwanka, ba da kai dama muke karatun mu ba. Mu muna karatu da mai mutum ne mai hankali, mai sanin ya kamata. Iz qala li abihi wa qaumihi, a lokacin annabi yake ce ma babansa da al'ummarsa, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Wannan gumakan da ku sassaka da hannayenku, me kuke gurfana kuke yi a gabanta? Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Suka kaka wannan hujjan banzan cewa sun ga iyayensu ne suna yi sa suke yi. Qala, sai Annabi Ibrahim yake ce musu, Laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Da ku da iyayenku duk batattu ne, mushrikai ne duka. Muka ganka da laya, muka ce ya laya nan, sai ka ce babanka ya, sai mu ce kai babanka duk mushriki ne. Ko da baban naka ya mutu, arni ne a wajen mu. Arni ne, ya mutu akan arni, ya mutu akan shirka, mushriki ne. Ba za mu masa addu'a ba, ba abin da ya haɗa mu da shi. Kai ma an baka tuwo ba za mu bi ka sallah ba. Mu ba mu bi ka sallah ba, musamman san kana bin ɗan dagutun nan ba, ka fice dagutu ba ma bin ka sallah. Ko hayaki yake kanka ba rawani ba. Wallahi in dai aka zo muka kana zaɓe, kana zuwa kana dangwala ko kana sa mutane suna zaɓe, mu dai ba za mu bi ka sallah ba. In ma mun bi ka sallah wata la a idan mutane za mu koma gida mu sallah. Ba za mu ba an nemi mushriki sallah ba. Wallahi ba za mu bi ka sallah ba. In kuma a gaban mu ka yanka abin yanka, wallahi ba za mu ci ba. Ba abin da ya shafe mu da kai. Mu mun fi jin tsoron lahira a kanka. Saboda kai mutum ne dan uwanmu, ba abin da zaka iya mana. Duk wani bala'i da ya shafe mu zai iya shafan ka. Ba wani abu da kake shi da zaka ba mu a duniya, baka da shi. Saboda haka in ka iya yin imani sai mu mu'amace ka mu'amalar mushrikai mu kama gaban mu. Dan ni har na mutu ba ma mushriki magana ba, ai ba wani matsala ba ne. Wala ni kaɗai zan iya sallah na gida. Kowace sallah har idi da kake gani, na tabbatar limamin ku mushriki ne, arni ne, yana zaɓe, yana sa mutane su je su demokradiya, ban bi sallah. Wata ga na bi sallah, wata sai da jahilai ne, amma na koma gida sai na me, sai na yi sallata. Har juma'a in je filin masallacin juma'a in tabbata wannan limami dagutu yake bi, bai kafa cewa dagutu ba, ko na yi sallah na zagiya zan samu sallah. Eh, ko masallaci na nan na leko na ga wani ya tada kaba sai tabbatar mushriki ne, zan koma gida ne je sallah na cikin gida. Ba zan bi mushriki sallah ba. Ba zan bi ka sallah ba, inda zan yi asarar lahira na saboda kai, me kake bani? Ba ka da wuta, ba ka da aljanna zaka bani. Haka mu wannan shine addinin mu. Yasa mutane mu dawo hayyacin mu. In kana son izzan musulunci, musulunci yana baka sha'awa, kana so kullum ka ga musulunci a sama, ba daga zuciya ba daga baki ba ne, aiki zaka yi. Ka tsaya ka dawo ka ba addinin hidima, ka tsaya ka dawo ka koyi tauhidi, ka kaita ta Allah da bauta shi kadai, ka ba da rayuwanka da jininka da dukiyanka, addini ya tafi sama shikenan. Ba za ka zo kana cika mana baki ka ce ai yana son ga musuluncin nan kullum a sama. To me kai? Me kai? Ba abin da kai. Magana bai sa mutum ya samu abin da yake so, sai kai aiki. Annabi ba yake cewa da ku da iyayen naku duk batattu ne, mushrikai ne, haka yake. Eh, duk wanda aka baka labari ya mutu akan shirka, ka tabbatar sunan shi waye? Mushriki kawai. Ko da babanka ne, ko da kakanka ne. Shi yasa da za mu ka da laya ko zobe ka ce ai wannan gadon kakana ne. Kuma ka kama hanya ka je kabarin wani kana roƙon kabarin. Muka ce kai aka sai ce wallahi tun kakana yana da rai muke zuwa, sai mu ce da kai da kakanka kun zo mushrikai. Kai yanzu Allah ya sa mun haɗe kai, sai maka wasi, sai maka nasiha, maka wa'azi, ko Allah ya saka tuba. Kakanka fa har mu mutu sunan shi mushriki, tun ba zai dawo ya gyara ba. Saka dawo a addini shine izzan mu. Qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Suka ce ma Annabi Ibrahim, wai daga sarki ko kuma ka zo kana zoyayyar mu ne ko kana mana wasa ne? Daga sai kake wannan abin da muke kai bata bata ne? Eh, daga sai muke demokradiya kuke shirka ne, kafirci ne, duk wanda ya sunan shi arni, sunan shi kafiri, sunan shi mushriki, ko wane ne, ko rawani yake sawa ba abin da ya shafi mu da rawanin shi, ko carbi yake rikewa ba abin da ya shafi mu da carbin shi, sunan shi arni mushriki. Da gaske muke yi, ba ma wasa da kalman mushriki, ba ma wasa da kalman mai dan bid'a. In ka ce mutum fa mushriki ko ce mutum arni, manzon Allah ya ce idan bata dace da shi ba da kanka. To mun kuma duk duniya babu da muke tsoro sai me? Sai kafirci. Kafircin ma ya samu guda, shi sa muka ce a daina yi. To yasa ba ma kiran ka mushriki ko kafiri sai muna da hujja tsayayya. Tsayayya hujja ce sosai, duk wanda ya yi demokradiya arni ne, mushriki ne. Hujja ce sosai. Kuma ku ba ku ganin suna kafa kansu hujja? Duk malamin da kuke kusa mai kai suna cewa, na ce eh Malam Muhammad mun yarda shirka ce, ai ka gama. Ai mu da ma abin da yake so mu ji ka faɗa kenan. Ka yarda shirka ne ko to me hukuncin wanda yayi? Shine kawai. Saboda haka mu wannan shine aqidar mu, shine da'awar mu. Dole bai kafa cewa dagutu ba arni ne, mushriki ne. Ba ma bin sallah, ba ma cin yankansa. Ba za mu aura ba, za mu aure masa ba. Eh.
Sai da haka wannan shine. To shi yasa sai suka tambaya Annabi Ibrahim daga gaske kake, sai ce da gaske yake, kuma da gaske muke, ba wasa muke yi ba. Saboda kalma ce mai hatsari sosai, dole sai ka taka tsantsan wajen faɗanta. Ka annahum fi kalamihim muhibbuna lil haqqi wa annahum yattabi'unahu. Da suka tambaya Annabi Ibrahim da gaske kake yi, kai zaka ce za su tuba ne ko? Ai yanzu ka ce mai dan APC ko PDP, kai arne mushriki ne, sai ce dan Allah malam da gaske kake yi. To wani ya faɗa da gaske ne dan ya tuba, wani ba ya faɗa dan isgilanci ne kawai. Qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin? Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Yake ce musu eh, Allah Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, kuma wanda ya tsaga halittanku, kuma ni ina da shaida akan haka cewa Allah subhanahu wataala shi ya halicci sammai da ƙasai, kuma Allah subhanahu wataala shi ya halicci ɗan adam ya sa shi akan fitira mai kyau, ba wannan gumakan ba. Su kansu in ka tambaye su, shin wannan gumakan su suka halicce ka, me zai ce? Ba shi ba ne. Tsakanin ku da Allah, mutum zo sa laya da guru ko ya riƙe zobe, in ka tambaye shi zoben ya halicce ka, zai ce maka eh ne? Bai sai ce maka eh ba. To kullum matsalar su kenan. Watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Sai Annabi Ibrahim bayan ya ga musu wa'azi sai ya ce wallahi idan kuka bar ni da allolinku sai na rugurguza su. A cikin zuciyar shi ya faɗa wannan kan masu ji. Cewa wallahi sai na ruguza allolinku gabaki ɗaya. Idan haddaduhum Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wasu malamai suka ce a fili ya faɗa, wasu malamai suka ce a cikin zuciyar shi ya faɗa. Amma almuhim dai Annabi bayan ya riga ya kudirce cewa sai ya rusa me wannan gumakan da suke da shi. Kana tare da baba yana da wani gunki da yake bautawa, ko akwai wani kabari da yake zuwa, ko akwai wani laya ko wani abu ko kambu da yake rikewa, to sai ka mishi wa'azi, in ya ƙi ji sai ka ƙyale shi. Kullum ka dinga setin me setin wannan abin da yake bautawa. Duran da ka samu dama akan ta fa sai ka rugu-rugu da ita, shikenan ka yi aiki. Babanka fa sai ka ci da masa nasiha, kana kiran shi zuwa ga musulunci. In ya shi dawo musulunci alhamdulillah, in bai dawo fa, in ya mutu baka isa kai masa addu'a ba, saboda ya mutu a arne mushriki, baka isa kai masa addu'a ba. Ko bai da haka lokacin da kake kiran shi bai ansa ba, sai ya zo yana limanci, baka isa ka bi sallah ba. A in baban ka tabbatar mushriki ne dan demokradiya ne, baka bi sallah. In ma dai ka bi sallah wata latawi da an takura ma ko kuma baka son rikici, to in ga koma gida fa sai kai sabon sallah. Dole sai ka rayu a haka. In ba ka kai za ka yi naka asarar me? Asarar tauhidin da imani. Za ka yi asarar imaninka ne akan aikin banza mara amfani. Na'am, sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya kullace wannan allolin a cikin zuciyarsa. Yake cewa wallahi sai ya rugurguza su. Allah ya ce faja'alahu juzazan. Annabi Ibrahim sai ya samu dama sai ya rugurugu da su. Kaga ashe sai ka kudita a zuciyanka kafin ka iya aiki. Dole sai ka sa kiyayyen yan demokradiyyar nan, sai ka sa kiyayyen masu bautar kabarin nan, sai ka sa kiyayyen masu laya da masu zobe da duk wani masu kayan shirka, sai ka sa kiyayyen kayan shirkan da su a zuciyanka. Duk da ka samu dama ba sai ka buge matsiyata. Haka yake, wannan shine addini. Shine addinin annaba. Ba wani annabi da ya zo ga ana shirka aka zo lafiya aka cire shirka da shi. Malaman ku ne suna ta dagutu, sai su ga muku wa'azin rainin hankali, an jima kuma gansu da dagutai suna cin abinci. To me amfanin su? Ba su da amfani. Ga aikin da aka sa su nan, ku zo ku da mutane tauhidi, ku zo ku da mutane jihadi, a kauda shirka, a kauda mushrikai, aikin da Allah ya turo su yi kenan. Amma sai suka canja, suka sai rayuwar duniya suka riƙe, suka sai katon tumbi. Kaga malami kamar zai hayu, kaga mutum ya ɗauko wata shadda, wata malin malin aiki kamar buhu, da yake ɗan ƙauye ne, aiki daga sama har ƙasa, yana tafiya dole yana gwaggwa da kafa, hannu yana haka, sai da ya je ya ci kuɗin ɗagutu. A ba malam, abin takaici, abin haushi, su ko tausayin talaka nan ba sa yi, ko tausayin halin da talaka suke ciki ba sa yi. Ku je ku ga yanzu wasu ba sa iya azumi. A hakan ana nan a can wajajen Sokoto ana kashe mutane da azumin, amma su ko a jikinsu, su za su je su yi nasu baran a ba su shi shikenan.
In suka dawo masallaci su ce maka ci da addu'a, maganin masifa Allah ko? To shi me kai shi Abuja? In ya tashi gida ya ga babu cefane, ina zai gidan honorable? Me yasa bai tashi ya addu'an ba? Allah bai canjawa sai mun canja. Manzon Allah ya fi kowa gaskiya, ya ce ba za mu canja ba sai mun dawo addini. Haka manzon Allah ya faɗa. Duk duniya ba wanda ya canja wannan. Ko ilimin malamin ka yana zuba ne, bai isa canja wannan kaddaran ba, sai an canja an dawo addini. Kafin za ga musulunci yana ci gaba, za ga musulmi a cikin izza, za ga musulmi yana tafiya, arni in zai sai dai gudu. Amma yanzu an ne ganka ai ba gudu zai yi ba. To yanzu ma abin da kai ci da bala'i, wai a wannan azumin wai arna suke raba musulmai abincin azumi. Sai ka ji bala'i, ka ji masifa da bala'i. Wai fastoci da arna wasu ke zuwa suke raba musulmai shinkafan azumi. Kai da aka ce ka kudirce shi a zuciya, an ka samu dama ka cire kan matsiyaci, to kuma ya baka buhun shinkafa, akwai labari? Babu labari. Kiyayya ta kare, babu kiyayya, ba da kiyayya zai zo, musamman a wannan zamanin. Wai har arni baka abinci wai ka ansa. Ba za mu ga ka ce an taimaka, an ce ka ansa ka ce to kai ka bani ne, ka ji dabba, kai kawai an ga maka rayuwa ka zo ka ci abinci ne. Arnan da aka ce makiyinka ne, kiyayyanka yake ya zama kaskanci, ya so kaskantar da kai ne ɗauko yake baka. Wallahi ba ku abincin za su yi, in sun koma coci ko sun koma gida su ta me, su ta jin daɗi suna cewa mun kaskanta su. Amma kai da yake dabba ne, shinkafa ne a gabanka, har addu'a zai musu. To kai fasto Allah ƙara imani. Ai mun tafi ai. Wallahi tallahi mun tafi. A ƙarya ne, ai mushi addu'a ne sai kyautan da yi. Ai je bai masa addu'a ba, sai da ya masa kyauta. Wallahi tallahi mun tafi. Kai akai fa kasan da sai da aka wai arni ne kawo janyarto masallaci. Arni a ƙasan Adamawa aka yi ko? Wai kawo janyarto, eh? Kaduna har da can Adamawa ma yi. Ta wajajen Maiduguri na naku sannan aka yi. Eh? Wai ka duba ba Fulatani ba zai amsa ba. A ba Fulatani arni ba zai kawo mishi abinci ko janyarto amsa ba. Mutanen Maiduguri ne aka ba. Su aka ba. Ana zuwa fa wai sai an ne kawo wai janyarto masallaci kuma sai aka amsa. To kai an ne ya kawo janyarto masallaci, kai zakar ta kulliya ya kafiru da janyetan waye? Da janyetan arne. Ka duba dabbacin namu ya kai nan fa. Wallahi diran da an ne baka yi taimake ka, wallahi kaskanta ka yi. In ya koma gefe dariya suke muku. Sun mai da ku dabbobi, sun mai da ku kaskantattu, sun mai da ku almajirai. Abin da yake zuciyarsu kenan. Yaƙi ne tsakaninmu da su, gaba ne tsakaninmu da su. Amma mu so son duniya sai muka aje da muka bi duniya. Kuma me muke da abincin? Ci fa sai bayan gida sai ka zo ka mutu shikenan. Akwai wani abu da abinci yake maka da ya wuce nan? Ba abin da abinci yake maka dai da ya wuce ka ci ka je kai bayan gida. Kuma abincin da ka ci ce ma ka mata ɗanɗanonsa. Ba ce ka nemi abinci ba, ka je ka nemi halal. Amma ka san makasudinka a rayuwa shine mai addinin musulunci. Shine makasudinka a rayuwa. Shine ka zo ka yaɗa tauhidi ka kore shirka, shine makasudin duk wani musulmi a rayuwa. Ita ce ma ma'anar jihadin. Ana jihadi a musulunci ba dan a zubar da jini ba ne. Ana jihadi a musulunci saboda a kafa mai tauhidi a doron ƙasa. Ya zama ba a bauta kowa sai Allah. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce umirtu an uqatila an-nasa ko hatta yashhadu an la ilaha illallah. Manzon Allah ya ce ya umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida Allah ɗaya ne. Shi yasa manzon Allah yaƙi ne manzon Allah ya kuta da yawa kana ta karantawa. Akwai Badar, akwai Uhud, akwai Ahzabi, akwai Tabuka. To duk kwakwallon ku bai sa me yasa aka yaƙin ba? In san zaman lafiya ka kai manzon Allah ne? In tausayi ne ka kai manzon Allah ne? To amma aikin da ya kawo shi kenan. Kuma aikin da ya kawo al'ummarsa kenan. Saboda haka in dai muna so a dawo cikin izza da mutunci, kaga musulmi yana tafiya iska yana raka shi da tsabagen izza, to a dawo a yi tauhidi, a dawo a yaɗa tauhidi, a dawo a karantar tauhidi. Shine kawai mafitan mu. Mutanen Annabi Yunus. Duniya ba mutanen da Allah taɓa halitta irinsu. Annabi Yunus an tura zuwa ga wasu al'umma suna shirka, sai aka ce su bar shirka, sai suka ƙi bari. Sai Annabi Yunus annabtaka ya ɗauke shi sai ya fushi, sai ya bar garin. Yana barin garin Sai Allah ya sa kifi ya ɗe shi kai shi mai ƙasan teku. Sai yayi wannan tasbihi, sai Allah ya fito da shi. Sai Allah ya umarce shi koma wannan gari. Da ya koma garin, duk garin suka musulunta. Wasu malamai suka ce sun kai su mutum 200,000, wasu suka ce sun kai mutane miliyan 2. Almuhim ne garin al'umma duka suka musulunta, ba mushriki ko ɗaya. Allah sai ce sai muka ɗanɗana musu rayuwa mai daɗi a duniya, kuma suna zuwa Allah ya sa su aljanna gaba ki ɗaya. Ashe muka bar shirka, mai Allah zai mana? Na rantsa da Allah, da a ce tauhidi ake a ƙasar nan, ba ruwanka da maganar cefane. Cefane ba Allah ba za ka yi ba. Za ka zo ka haifo mata huɗu, ka haifo yara nawa 250, duk musulunci yana buƙata. Saboda duk sojoji ya zama. Ba wanda zai sha wahala, wannan shine asalin rayuwarmu. Amma yanzu mata ɗaya ma tsoron haihuwa kake yi ko? Tsoron haihuwa kake yi. Sai tsabagen shirka ya zo ƙasa, babu talauci dole ya faru. Duk lokacin da za a yi shirka, dole sai talauci ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa guda biyar in aka yi abu biyar zai faru. Manzo Allah ya ce da aka samu shugabanni ba sa hukunci da littafin Allah. Manzo Allah ya ce talauci zai mamaye ƙasa. Ya mamaye ko bai mamaye ba? In kana so Allah ya ɗauki talauci, me za a yi? A dawo hukunci da littafin Allah. A dawo hukunci da littafin Allah. Shine kawai mafita. A daina demokradiyya, zo a yi musulunci. A daina bautar kabari, a bautawa Allah. Duk ran da ba haka a Najeriya ba, ba haka a duniya ba, ba zaman lafiya har abada. Ko za ku shiga shekara 100 kuna shiga kuna gyarawa, ba abin da za ku iya gyarawa, sai da ba haka Allah ya faɗa ba. Faja'alahum juzazan. Annabi Ibrahim sai ya rusa su gaba kiɗa illa kabiran lahum. Annabi Ibrahim da ya rusa gumakan sai ya bar mai guda ɗaya a ciki, babban su. La'allahum ilaihi yarji'una. Wajen in sun dawo sai su tambaye waye babban. Haka hikima ne na Annabi Ibrahim. Inda ya rusa ga baki ɗaya, za su iya cewa wata iska ne. Ka san shi mushriki ba shi da hankali. Ba shi da hankali. Inda Annabi Ibrahim ya rusa gumakan ga baki ɗaya, suka ce kai, an yi wata iska ne ya rusa gumakan mu. To duka hankalinsu ba zai dawo ba. Duk hankalinsu ba zai dawo ba. Yanzu a ganin gwamnan ku in ya je yana ma wata sanda sujjada ko sai ya mata ruku'u, da yake mushriki arne ne. Dala an sandan ne ya faɗi ya fashe, ba wani za a kawo ba. To sandan ya cancanta kai masa ruku'u? Ruku'u da ake wa Allah, sandan ya cancanta kai masa? Amma ka zai je ma sandan ruku'u, kuma inda sandan zai fashe wani za a su, ko wani za a je wajen kafinta ya haɗa. Ina dabbun da yaushe sun koma dabbobi ne. Yaushe a koma dabbobi. To shi sa Annabi Ibrahim sai ya bar guda ɗaya a ciki, sai da yana so ya musu kafa musu mai hujja, ya dawo da su hayyacinsu. Wa hadha fi isharati ila ghirati al-kabir al-mutal sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa ta'ala allazi la yarda an ya'budu ahadan ghayrahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya fi ka kishi. Allah ya fi ka me? Ya fi ka kishi. Kuma shi Allah bai rena kishiya. Allah ya fi ka kishi, Allah bai me? Bai rena kishiya. Shi yasa da wanda yawa Allah kishiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da wanda yawa Allah kishiya da tsinke, duk ɗaya ne a wajen Allah. So da shi Allah bai rena kishiya. Ai kun san me ake kira kishi ko? Ka san kishin mata wasa ne a gaban kishin waye? Kishin maza fa. Yau da zaka shigo matanka ta kama ka da mamanta kuna alfasha, sanda take maka za ta iya yafewa ta manta. Za ta iya yafewa ta me? Ta manta. Amma kai da zaka shigo ga matanka da yaronka akan gado suna alfasha, har duniya ta nade ba za ka manta ba, kuma ba za ka yafe mata ba. To wallahi Allah ya fi ka kishi. Idan aka bauta wani abu guda ɗaya kuma bayan Allah, kwa da ku ɗauka hakkin Allah aka ba wani abu, Allah kishi yake, fushi yake. To fushin nan ne sai Allah ya sako talauci da wannan bala'in da masifa. Dan me? Ko Allah zai sa mu koma mu dawo addini. Ai Allah yana bala'in san al'umma, musamman al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bai halaka su gabaki ɗaya. Al'umman baya idan aka yi musu wa'azi suka yi, sai a me? Halaka su. Mutanen annabi Nuhu ko? Sai aka me? Halaka su. Mutanen annabi Samudawa da Adawa sai aka me? Halaka su. Mutanen annabi Lut sai aka me? Aka halaka su. Amma mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa sai aka jikirta musu. Shi yasa Allah ya kawo mana bala'i, talauci, masifa kowane iri. Wai yaushe za mu koma jihadi? Yaushe za mu koma addini? Amma inda ka san mutane ana ƙara musu gudu. Ana ƙara musu gudu.
Yanzu ko da talaucin da ake ciki baka da hayyacin ka. Amma ina kama ana ƙara musu gudu kullum. Ga talauci, ga masifa, kuma gashi babu addini. Allah ya kiyaye. Fa Ibrahimu kassara jami'a asnam illa kabiran lahum, illa kabirahum la'allahum ilayhi yarji'un, ka an yaqula lahum kama anna hadha al-kabir ghara min hadhihi al-asnam an tu'bad, fallahu yugharu an ya'buda ghayrahu. Annabi bayan kamar ya nuna musu cewa ya habar babban ne, in yazo sai ce ai babban ne ya kishi ana bauta wani kuma bayan shi. Sai ce to idan babban gumakan zai kishi, ashe Allah shi fi cancanta ya me ya kishi, sai da gunkin bai maka komai ba, bai halicce ka ba, bai baka iska ba, bai baka ruwa ba, amma Allah fa shi ya halicce ka, shi ya kula da kai, kuma sai ka zo ka bauta wani ka bar Allah. Kaga wannan zalunci yayi yawa. Wa huna fi qawlihi wa tallahi hadhihi halafun. Anan da annabi yake cewa wa tallahi yana mai rantsuwa ne. Taqulu wallahi billahi tallahi, haka rantsuwa yake. Zaka yi cewa wallahi billahi, sai ka ce me tallahi. Tallahi da wallahi ɗaya suke. Shi sa ce wa tallahi, ina rantsuwa da Allah, la akidanna asnamakum, sai na rusa me, sai na rusa aluluku. Hadda rantsuwa yayi, hadda rantsuwa. Shi yasa wallahi muna rantsuwa da Allah, wallahi sai mun gaban, sai mun ga ƙarshen demokradiya, wallahi sai mun rusa ta. Da duk wani kabari daga sana bauta a ƙasar nan, wallahi rantsuwa muke, wallahi sai mun rusa. Kuma wallahi ba wasa muke ba, kuma ba ma buƙatar nauyin ka ko taimakon ka. Mu yanzu kawai muna kiran ka ne ka zo ka addini, in ka je lahira ka shiga aljanna. Amma mun san me muke, wallahi sai mun rusa. Kamar yadda annabi ba ya yi alƙawari rantsuwa, wallahi ma muna Allah rantsuwa, wallahi tallahi sai mun rusa ta. Mu abin da ya kama kenan. Kai kuma da zaka ci gaba da dabbanci, ka je ka ci abinci, ka hau matanka, Allah ya kiyaye hanya, ci gaba da yi. Allah ya ce darhum, Allah ya ce basu su ci su sha, rayuwar duniya musu daɗi. Allah ya ce ƙyale su na lokaci ne kaɗai kawai. Wanda ba zai zo ya jihadi ba, wanda ba zai zo ya ɗaukaka addini ba, ba zai addini ba, zai tauhidi ba, je ka yi, je ka ci shinkafanka, je ka yi aure, je ka haifa, yi rayuwanka, kanka kake wa. Amma shi addinin sai ya ɗaukaka, kuma addinin sai ya yi nasara, ko ka so ko baka so ba, ko da kai ko babu kai, na rantse da Allah sai mun yi nasara. Ka ne bata maka lokaci. Allah ya turo mu zuwa daga gare ka kawai rahama ne, mu faɗaɗar da kai ko Allah ya sa ka mutu da tauhidi. Kaga tunanin wai muna bibiyan ka ne ka zo ka taya mu, a'a, mu ko muna maka karatu ne fi sabilillahi, sai da Allah ya ba mu lada. Manzo Allah yake cewa idan Allah ya shirya da mutum ɗaya saboda kai, ya fi Allah ya baka duniya da abin da ke ciki, ya fi a tara maka daloli. To wannan kwaɗayin muke sa muke kantar da al'umma. Kai zagi, kai zagi, oho, mu zo ne mu karanta maka. Kai yaƙe mu, kai faɗa, oho, za mu zo mu karantar da kai. Saboda haka yan uwa, ba ran da za mu fitar daga cikin wannan ƙasƙanci. Shi jihadi shine izzan musulmi. Duk musulmin da ya bar jihadi, ƙasƙanci sai ta same shi. Hadisin manzon Allah ne, manzon Allah ne ba labari sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu ƙaryata manzon Allah mu gaskata malaman ka mai shiga a gyara ba, ba za mu iya ba. Mu kafircin bai kai nan ba. Mu manzon Allah muka gaskata, muka ƙaryata wannan malaman naku matsiyata, muka ƙaryata su, ƙarya suke yi. Ba ran da za shiga ya nasara, ba ran da za shiga a gyara. Manzon Allah ba kafirci ya shiga ya gyara ba. Karantar da al'umma yayi lokaci ya gyara abin da zai gyara. Ku dawo ku karantar da mutane addini, ku haƙura da wannan manyan tumbin naku da kuke riƙewa, ya ishe ku haka ba. Me ba ku samu ba, me kuka rasa? Ku zo karantar da mutane addini, amma kuma kuna cutan al'umma, kuma wallahi tallahi Allah sai ya ɗau musu fansa a lahira. Kai ma kuma da ka bi su ba hujja ba ne, dan tsinuwa za ku yi, tsinuwa za ku yi. Allah ya ce laula antum lakunna muslimina ko mu'minina. Suka ce da ba ku ba, suka ce ƙarya kuke, kuma mutanen banza ne. Duk malamin da ya ce ka je kai zaɓe ka gyara, a lahira wallahi sai ka ci kwalansa. Sai ka ce ma Allah wannan shugaban nan na Izala Kaduna ko Jos ko dan Salafiya ko wane ne shi yasa ni. Zaka ce Allah sarki shugaba, da ba dan kai ba da na zama mutumin kirki, da na zama yan aljanna. Ya ce ƙarya kake matsiyaci, kai ba mujrimi ne. Ai da aka bani kuɗin na raba da kai. Ai an baka taliya, an baka indomi, abin da ya kai ka kenan. Zaka babu mafita a wannan yan uwa. Lokaci ya ƙure da za a zo a ta tsayawa akan abu ɗaya shekara 26. Ba ran da mu samu izza. Kullum za a samu arnewa ne zage mu, arnewa ne zage mu, talauci wa a nan a kashe mu, a can a kashe mu. Kullum haka zai ci gaba faruwa. Ba ran da za a daina.
Ba ran da za a daina. Mu dawo hayyacin mu. Manzon Allah ya ce sai mun dawo addini Allah zai ɗauke kaskanci. Mu kuma ba za mu ƙaryata manzon Allah mu gaskata malamin kungiyanka ba. Baka isa ba, baka yi wannan ƙarfin ba mu a wajen mu. Sai haka nan za mu dakata in Allah ya yarda. Abin da ba dai Allah wa mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya?
Malam, ya halatta a kira kamar idan an haifi yaro yana jariri a kira sallah a kunnen shi?
Kiran sallah da iqama, wasu malamai kamar su Nasiruddin Albani sun da'afa hadisin, cewa hadisin bai inganta ba. Saboda haka hadisin bai inganta ba. Kawai aka haifa maka yaro zaka mai masa addu'a shikenan. Amma kiran sallah a yi sallah a dama ne ko? Sai a yi iqama a me a hagu. Hadisin bai inganta ba. Saboda haka kawai zaka masa addu'a na alkhairi. Idan kana da suna a ranar ma zaka iya sa masa yaronka suna. Yau matanka ta haihu, zaka iya sa masa suna. In ka dama kuma ka bari sai an yi mai bakwai ka sa masa suna, kana da zaɓi. Na'am.
Batun kafirci na demokradiyya da zaɓe da sauransu. Za mu zauna ne mu da ‘ya'yanmu da mata mu sa a ranmu ba za mu yi shi ba, ko jihadi za ku so a yi?
Yawwa, yanzu ai mataki mataki ake ɗauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi a Makka me ya fara yi? Manzon Allah ya ba su Abubakar bindiga ne da takobi, me ya fara ba su? Karatu. Yanzu ya riga an faɗa cikin kuskure ne, karatu ake yi a gyara. Shi taimakon Allah ba zai zo ba sai mun bar shirka. Ba ranar taimakon Allah zai riske mu ana shirka. Saboda haka yanzu aiki ne wajibi ne a kanka da kai da iyalanka sai kun daina yi. Kuma ba wai zaka daina yi kaɗai dan dole sai an jihadi ba. A'a, ai zaka iya daina yi yau kuma gobe ka mutu. To abin da muke maka muka da yake na ka mutu a me? Musulmi. Ka mutu a musulmi. Sai da ai baka san ranar mutuwanka ba. Ai akwai wanda a Makka suka za suka yi tauhidi kuma suka mutu ko Madina ba a je ba. Su kuma ina suka je? Suna aljanna. Kiran da ake yi ka fara barin wannan shirkan tuku, ka fita a cikin ta gabaki ɗaya. Ka zo kai karatu, to kai ma da kanka al'amura za su buɗe. Da yawa mutane ba sa fahimta ne cewa wai ai yanzu tunda an ce abu demokuraɗiyya to kawai a ɗau makami. A'a. To eh?
Dama mutane abin da suke bayan ku jihadi da mutane da yawa gani ake a zuwa da kuma kalmomi shi ne jihadi.
To ai ba su karatu ba ai. Ba su karatu ba. Amma an kai karatu kana da imani kana da yakinin an ce jihadi zaka ji wani daɗi ne a zuciyanka kamar an baka amarya. Haka zaka ji a zuciyanka, baka jin wani fargaba. Saboda ka san ba asara zaka yi ba. Munafunci ne da kafirci san duniya cika zuciyar mutane. In ka ce jihadi kawai sai ya auna da wani rikici da aka yi na kabilanci ko na abu sai ya sha shine jihadin.
Haka ake ɗauka.
A'a, a'a.
Kana cewa za a yi mutu ba.
Ka gani? Ba mutane ne ba inda za ka yi da su. Mu za mu yi abin da ke gabanmu ne, mu ba ta mutane muke ba. Wannan muna ba mutane karatu ne fi sabilillahi. Na'am, akwai tambaya? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.